Shekarunmu Ɗaya, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ƙare maganar a daidai lokacin da Asma'ul Husna ta fito daga cikin gidan, ta sha gayunta za ta je yawon Juma'a. Sai da ta rusuna ta gaida shi, ya amsa yana mata alamar ta zo da hannu. Ahyan ta wurgo mata harara, sai ta turo baki ta ɗan matso. Kallo ɗaya ya yi wa yarinyar ya gane ƙanwarta ce, saboda kamanceceniya ta jini da ya ga suna yi. Kuɗi ya zaro da nufin ya bata, ai kuwa da sauri ta ma yi gaba. Bata jira ya bata ba. Da mamaki ya kalli Ahyan ya ce, "Me yasa ta yi hakan?" Ɗan yamutsa fuska ta yi ta ce, "Rabu da yarinyar nan kawai. Na san ta yi hakan ne saboda kar a yi mata faɗa, a ce ina ta samo kuɗi ko?" Ɗan murmushi ya yi, domin ya ji tarbiyyar gidan nasu ta burge sa. Cike da tsokana ya ce, "Wannan ɗin ce yarinya? Ba ita ke bi miki ba?" Harara ta ɓalla masa ta ce, "Ƙanwata ta huɗu ce, wanda ke bi mata ya rasu, kusan shekara 13 na bata. Yarinyar da ke da shekara 15 yanzu ita ce babba? To shi kenan na ji, mai da wuƙar. Yanzu ina so na ji meye matsayina, don ni dai da gaske nake yi, ina so a bani dama na turo magabatana a yi magana in har kin yarda ko?" Tana ƙoƙarin magana suka ji hon ɗin mota. Tana juyowa ta kalli motar ta ji ƙirjinta ya buga, sakamakon hango motar Dr. Darma ce ke tunkaro bakin gate ɗin gidan. Tunda ya doso cikin layin ya lura da su, suna tsaye suna magana har da murmushi ma suke yi. Ba ƙaramin ƙololuwa zuciyarsa ta kai wajen fusata ba. Shin ko dai yarinyar nan da gayya take yin wasu abubuwan saboda ta bashi haushi ta ɓata masa? In baccin tsohon wulaƙanci, ta san yau ne ake yin kamun Mu'az, shi ne za ta tsaya da wani banzan saurayi tana zance rana tsaka? Kowa idan zai wuce sai ya gansu. Sai ya ja dogon tsaki. Daga wajen gate ɗin shi ma ya yi fakin ta gabansu. Cikin natsuwa ya buɗe ƙofar ya fara zuro dogayen ƙafafuwansa da ke sanye da takalmi sau ciki. Fuskarsa babu alamar wata damuwa, amma ba a sake take ba. A haka ya fito ya rufe motar ya yi lock nata, saboda ya fi so da ya shiga yanzu ya shirya zai zo ya shige ya wuce kawai. Kallon gefen da suke bai yi ba, asali ma nunawa ya yi tamkar bai san da zamansu a wajen ba. Cike da ƙasaita yake tafiya kai tsaye, yana ƙoƙarin wucewa ta gefensu. AA Mashi ya yi saurin cewa, "Abokina, barka da yamma." Bai yi magana ba sai matsowa ya yi ya miƙa masa hannu. Suka yi musabaha ya wuce ba tare da Ahyan ta ishe shi kallo ba. Ta ɗan lumshe ido saboda ƙamshin turarukansa da ta shaƙa. Ɗan jim AA Mashi ya yi yana kallonta, saboda ganin ba su tanka juna ba. Tamkar ya tambaya sai kuma ya ga ai bai shafe shi ba. Sai ya gyara zamansa a hankali ya ce, "Ke nake saurare." Ɗan juya idanunta ta yi kafin ta ce, "Ka bani sati ɗaya." "Sati ɗaya fa kika ce, Princess. Kafin lokacin ai na jima da bushewa ko?" ‘Yar dariya ta yi saboda ta fahimci yawan yin raha halayyarsa ce. "Shikenan, mu bar shi zuwa Monday." Cikin jin daɗi ya ce, "To shikenan. Allah ya kai mu, ya sa na ji alkhairi." Ya ƙare maganar yana ɗan murmushi, domin ya tabbatar akwai nasara. Inda har ba ta son sa, to kai tsaye za ta sanar masa. Amma yanzu shi ne sai ta ja aji sannan ta faɗa. "Ina ga zan wuce ciki saboda za mu ɗan fita ni da bro wajen bikin abokinsa." Ɓata rai ya yi, ya yi wani ƙasa da murya ya ce, "Wato ni saboda baki damu da ni ba shine za ki tafi wajen biki bayan na zo. Ba fa haka ba ne, na ga mun yi da amaryar zan je, kuma na yi anko, ka ga ba daɗi ta ga ban zo ba ko?" "Haka ne, kar ki damu, za mu yi waya. Sai dai na san weekend ɗin nan zan yi missing naki sosai." Ya ƙare maganar yana dirowa daga saman motar. Ya zaro wani abu daga cikin aljihun rigarsa cikin leda. Ya ce, "Ga Happy Friday, please kar ki ƙi amsa." Kallo ɗaya ta yi ma ledar da ke hannun nasa, ta fahimci kuɗi ne. Sai da ta girgiza kanta kafin ta fara magana da cewa, "Ka yi haƙuri, ba na amsar kyautar kuɗi.
Daga hannun namiji. Duk da ba kyau maida hannun kyauta baya. Da wani abun ne da na amsa, ko da ba yawa ne. So, please, I am sorry. Sosai ya ji ta kuma bala'in burge sa. Sai ma ya kama murmushi ya ce, "Shikenan, ba damuwa. Za mu haɗe a next time." Ya ƙare maganar yana buɗe driver seat ya shiga. Ita dai tana tsaye, baccin bugawa babu abin da ƙirjinta ke yi. Gani take yi idan ta ƙi zuwa wajen kamun Mu'az ba ta kyauta ba. Dole da shi da Fatima su yi zaton wani abu. Shi kansa Dr. Darma da ya mata anko ya biya kuɗin ɗinki 10,000, sannan ta ƙi zuwa, ai ba ta yi adalci ba. "Tunanin meye kike yi?" Ya katse mata tunani. Ta ɗan kalle sa, ya saki murmushi. "Sai an jima ko?" Ya yi shiru, ita ma sai ta juya za ta wuce ciki. "Ki gaida min su Mami." Za su ji. Ta amsa ta wuce cikin gidan. A nutse ya nufi bedroom ɗinsa, hannunsa riƙe da jacket ɗinsa da ya zare ya ɗan sagala ta a kafaɗa. Tafiya yake a hankali kamar cikin kasala da gajiya yana latsa waya. Sai dai kyakkyawar fuskarsa tamau take ba annuri, ga wani zafi da zuciyarsa ke yi. Haka dai ya daure da ya shigo ya rage kayan jikinsa ya shiga wanka. Shi da ya ƙiyasta mintuna 20 ya gama shiryawar tasa, sai ga shi ya kai kusan almost 40 minutes saboda tunani da mutuwar jiki. Cikin sabuwar shadda gizna milk colour ya fito, wacce ta sha aiki da zare coffee brown, ya aza hula ita ma coffee brown. Ga wani irin ƙamshi mai sanyi jikinsa na fitarwa. Ya yi kyau sosai har ya gaji, kamar shi ne angon. Rufe ƙofar ɗakin ya yi da key yana riƙe da babbar wayarsa da ke ringing, wanda Mu'az ne ke kiran nasa saboda shi ne zai ɗauke su su isa wajen kamun. Ya yi zaton da ya fito zai gansu, sai ya ga wayan babu su. Sai ya ja tsaki ya shige mota ya bar wajen, saboda ya gama cin alwashin in dai shi ne, zai ce ta je kamun, sai dai kar ta je. Idan ta ga dama ta je gidan su amaryar a tafi da ita. Yana wannan tunanin ya shigo layin gidan su Fatima. Tun daga nesa ya hango maza da mata na kai da kawowa. Wasu na a tsaitsaye bakin gate, wasu na sanye da ankon kamun na farin lace da head golden brown. Ya taɓa baki yana yin fakin. Da mamaki yake kallon motocin da ke cike da layin har 5 na yamma ta wuce, amma ba a fara tafiya ba. Yana nan yana wannan tunanin ya hango Mu'az ya fito daga cikin wata mota yana waya. Hakan ya sa shi ma ya buɗe ƙofar ya fito. Ya yi wata irin tsayuwar ƙasaita irin na isassun maza, yana danna wayarsa. Gaba ɗaya hankalin wasu daga cikin 'yan matan ya dawo kansa. Sai hayaniya ake yi ana shiga motoci. Baban su wanka, irin wannan kyau haka? Abokina, ko ni dai daga bayanka na biyo, cewar Mu'az daga bayansa yana sakin murmushi. Cikin natsuwarsa da deep voice ɗin nan ya ce, "Ka ga, Parrot, ban son sharri, ka kira amarya mu wuce. Sanin kanka ne bana son African time, sannan daga kai sai ita kawai zan ɗauka. Ban zo da nufin na yi dakon wata yarinya ba." Ya ƙare maganar yana wani yamutsa fuska. Ko da Ahyan ce bai rufe baki ba, sai ga amarya da babbar ƙawarta Hafsa da Hafsat da Ahyan a gefensu sun fito cikin natsuwa. Masha Allah, da ba don ana gane amarya cikin dubu ba, da na ce da yawan mutane za su ɗauka Ahyan ce amaryar, saboda yadda ta yi masifar yin kyau. Tun ɗazun ta zo gidan, don ta ma riga Dr. Darma zuwa, amma saman napep ta zo, ba ta tsaya jiransa ba, ta kuma yi tsammanin ganinsa dama a nan ɗin, sai dai ta sha alwashin kallo ko magana bai isa ta yi masa ba. Ita zai sha ma ƙamshi gaban Abdallah Mashi ya wuce ya ƙi tanka ta? Ahyan, riƙe min baby na da kyau, kar fa rigar nan da ta yi tsayi ta kada min ita. Muryar Mu'az ta katse mata tunani. Sai ta saki murmushi suna ƙarasowa. Ta yi masifar kyau, gown ce a jikinta, ta kama ta sosai. Ga makeup da Fatima ta tursasa ta aka yi mata, saboda sadda ta je gidan ta samu ana yi wa friend nata, ita an gama mata, shine ta ce ita ma sai an mata.
Sosai mai gayya mai aiki ya haɗa rai, yana bin ta da wani irin kallo ta cikin gilas nasa. Yana kuma jin zafin ganin yadda ta fito da wannan rigar da ta bayyana shape ɗin jikinta, musamman ƙugunta. Amma Mami ta barta ta fito da ita haka? Bata hana ta ba? Yamutsa fuska ya yi, ya lura da siririn mayafin jikinta. Gashi ta wani ɗauke kai, kamar bata san da zamansa a wajen ba. Ya kuma ji zafin abin a ransa. Sai dai zai nuna mata shi ma bata gabansa. Da kansa ya buɗe ma amarya da ta fito lady in pink tana ta zuba ƙamshi back seat. A tare ita da Mu'az suka shiga, yayin da Halisa ta buɗe front seat ta shigo. Dr. Darma na lura bai yi magana ba. Ahyan na ganin hakan ta dake ta matsa can wajen masu motocin. Sai dai zuciyarta tafasa kawai take yi. Ta kasa gane me yasa ta ji zafin ganin wata ta shiga motarsa. "Baby, zo ki shiga mu wuce ko?" Ta ji muryar Jamil abokinsa a bayanta. Ɗan murmushin yaƙe ta yi, ta nufi gefen motar tasa da nufin waɗanda ke son shiga su gama shiga sai ta shiga. Sai kawai ya buɗe mata front seat da kansa, yana murmushinsa ya ce, "Zo ki shiga ko?" Ba musu ta shige ta rufe. Shi ma zagayawa ya yi ya shige. Duk abin da ke faruwa kan idanun Dr. Darma da ya shigo ya zauna a driver seat yana ƙoƙarin tashin motar. Sai da ya ga ta shiga sannan ya ja motar suka ɗauki hanya zuwa inda za a yi kamun. Kai tsaye a Goruba Road suka yada zango, a daidai wani haɗaɗɗen guest house daga cikin harabar gidan. Aka yi decoration, aka zuba kujeru da rumfuna, ga masu asharalle har sun iso sun ma fara. Ko da suka iso, fitowa Dr. Darma ya yi, ya jingina bayansa a jikin motar yana kallon motocin da ke ta fakawa a wajen. A haka motar Jamil ta tsaya, ya tsare motar da ido har Ahyan ta fito cikin takunta na ƙasaita da izza. Ta wuce ciki, waya kare gefen kunnenta tana waya har da ɗan murmushinta. Ya sauke ajiyar zuciya. A daidai lokacin su ma amaren suka fito, suka wuce ciki da tawagar mutane. Shi dai Dr. Darma bai ma shiga ciki ba, sai ya gyara zamansa saman motar yana danna waya. Sai da aka kira sallar Magrib ya diro ya yi lock ɗin motar, ya fito bakin titi ya nufi wajen wani masallaci. Kasancewar akwai tap, ya yi alwala ya nufi ciki. A can ciki kuma ana ta cashewa, sai dai babu babban abokin ango. Sai kiransa maroƙa ke yi amma tsit babu shi. Ga amarya da ango na ta rawa ana musu liƙi. Ahyan kuwa sarai ta fahimci ko shigowa wajen bai yi ba. Sai dai bata yi zaton komai ba, sai ma ta ɗauka yana da uzuri ne. Tasowa ta yi da nufin ta yi masu liƙi sai ta tafi gida, saboda Mami ta gargaɗe ta kar ta wuce ƙarfe 7 bata dawo gida ba. A nutse take tafiyar har ta iso tsakiyar filin rawar, ta zaro 'yan ɗari bibbiyu ta fara yi musu liƙi. A take Jamil shi ma ya fara yi mata liƙi da 'yan ɗari biyar-biyar. Kamar daga sama ta ji an finciko hannunta, ta ɗan zaro ido za ta yi ihu, ta ji daddaɗan ƙamshin turarensa. A take ta haɗa rai, tana ɗago kanta suka haɗa ido da shi. Fuskarsa babu rahama, ya ma cire gilas ɗin. Ɗaura fuska ita ma ta yi, sai kuma ta fara ƙoƙarin turjewa. Ga takalminta da tsini, sai dai babu ma wanda ya lura da su, saboda yawan mutane da hayaniya da ake ta yi da kiɗa. Da ƙarfi ya ja ta, ganin idan bata bi shi ba zai iya kayar da ita da wannan jan nata da yake yi. Sai ta ƙyale su har suka fito bakin gate. Ya buɗe gefen mai zaman banza ya tura ta ciki, yana huci, murya a kausashe ya ce, "In baccin Mami ta kira ni ta ce ko me nake yi na aje na maido ki gida, da babu abin da ya dame ni da ke balle har na taho da ke. Tunda ke kina ganin kin kai matsayin nuna min jin kai da kuma jin isa, to ba damuwa." Ya ƙare maganar yana rufe ƙofar da ƙarfi, kafin ya zagaya ya shigo ya ja motar a tsiyace. Ahyan bata ce masa komai ba, sai dai ranta ya kai ƙarshe wajen ɓaci. Tana ganin ko dai saboda ya ga tana zaune gidansu ne yake mata haka, sai kuwa ta kauda tunanin a ranta. A take ta ji zuciyarta ta amince mata da ta zaɓi Abdallah Aliyu Mashi A matsayin miji, saboda zaman da take yi da shi wajen aiki ta fahimci mutum ne mai sanyin hali da bai ɗauki duniya da zafi ba. Tana ganin in har iyayenta sun yi bincike a kansa da halayensa, za ta amince ya zama abokin rayuwarta.